أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya cikin haka. Muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje, ‘yan mintuna, wani saƙo nake da shi, amma zan buɗe layin waya saboda ba na so kamar yadda suka saba mu ma mu ringa yi. Ka zo ka zauna ba buɗe littafi, ba aya, ba hadisi, ka yi surutu ka tashi. A'a, muna so duk zaman ya kasance mun samu wata fa'ida daga cikin fawa'id na wannan zaman cikin ilimi. Insha Allahu kuma haka za mu. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka ga topic yanda na sa shi ne Koza, Munir Adam Koza, ɗaya daga cikin jahilan Prof Ibrahim Makari, wanda ya yi magana wai Dr. Sani zai wa raddi, wanda maƙaryaci ne, ƙarya yake yi. Ni na gaya muku ƙarya yake yi. Wai zai zo ya bibiyi littafin da Dr. Sani ya rubuta. Ƙarya yake wallahi, wallahi ƙarya yake, kuma zan tabbatar muku da maƙaryaci ne. Zai zo ya bibiyi littafin da Dr. Sani ya rubuta, zai masa raddi, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Haka an samu wani shi ma wanda ni ban gani ba, shi ma wai ko ya ci gyaran nahawu ne guda nawa? Ya billahi, Allah, wai na mutanen suna magana kamar ba su da ƙwaƙwalwa. Shi ma kowaye Dr. Ahmad Al-Azhari, wanda na zo ne masa gyara cikin Kitabut Tauhid, ya yi shiru, sai daga baya kuma ya fito yana surutai. Haka na ji an ce ɗaya shi ma wani sun ce wai dakta ne, shi ma ya fito ya yi surutu wai zai raddi. Wallahi ni raddinku da za ku yi ni ba matsala ba ne, kuma zan so. Kai ko Prof Ibrahim Makari ne zai yi raddi, shi zan so ma shi ya yi, saboda ƙila shi ka ce akwai abubuwa na ilimi, duk da yana karkatar da ilimin daga inda yake, to ka ɗan samu fawa'id gurin kama shi. Amma ku ba sai an yi bincike ba, ku ba sai an yi bincike ba, sai dai kawai matsalar cikin raddin naku da kuke ba kwa sa number kawai ne, shine duk matsala ta da ku. Ai ba yanda za a yi a gano ƙarya kake, ba yanda za a yi a gano kai jahili ne idan ka zo kawai ka gama surutu ka tashi babu sa number waya. Ai kamar zuwa kake ka tara makafi ka gaya musu ƙanzan kurege, in ma ka yi kuskure ba su sani ba. Amma in ka cika ka haifu, in ka gama sai ka sa number waya a take a wajen. Sanda kake faɗi ana ji, in an yi kira an ga yanda za a yi ma. Amma illata da ku shine ni surutu kuke zama ku yi, kuma in kun yi sai ku gudu, ba wanda zai gane jahilci kuka yi ko ilimi kuka yi, ƙarya kuka yi ko gaskiya kuka yi, daidai kuka yi ko rashin daidai kuka yi, ɓata kuka ɗora al'umma a kai ko dai shirya kuka ɗora al'umma a kai. Tunda kun zo kun gudu, to shine babban madin matsalar. Amma duk da haka ba matsala, amma dai ƙarya kake ba yi za ka yi ba. Ko zan danna shi zai bayani, wala ƙarya yake yi. Yanda nake bin wa'annan mutanen, wallahi da haka 'yan ɗariƙa suke bibiyar su, da tuni kowa ya fahimci sunna cikin 'yan ɗariƙa.
In dai za su bi su saboda Allah ne. Yanda na san abin da waɗannan suke yi, suke faɗi, ƙaryar da suke yi, inda a ce 'yan ɗariƙa suna nutsuwa su sa hankalinsu mabiyansu, da tuni yanzu ba sa bayan waɗannan jahilan wallahi. Saboda na san abin da ka faɗi shekaran jiya, na kuma san abin da ka faɗi jiya, yau na san abin da ka faɗi, na gobe ne dai ban san gaibu ba. Yasa ƙarya yake yi wallahi, ƙarya yake yi. Za in fara sa shi ya fara bayani. Wala ƙarya yake, ba wani raddi da zai, ƙarya yake yi. Za in fara sa shi yayi bayani. Abin akwai ban dariya wallahi. Gashi nan.
Malam Yahaya Sahabi Alfuntuwawi shi ma na ga ya daga ya Rahmanir Rahim.
Za ka ji.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje, sanarwa ce da albishir ga dukkan yan uwa da kuma saƙon tar'adu da kwaran kwatsa ga dukkan munkirai munkidai, azzalumai waɗanda suke aje abu ba a muhallin shi ba, ko kuma waɗanda suke canja magana daga gurbinta. A gurguje insha Allah tabaraka wa ta'ala, sakamakon abubuwan da suka yi ta trending a wannan sati da rubutun da wani bawan Allah wanda ake kira Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ko Associate Professor Sani Umar Rijiyar Lemo yayi, wanda kila ya daɗe da yin rubutun amma bai fita bayyana sosai ba sai a wannan 'yan kwanuka da muke ciki. Insha Allah tabaraka wa ta'ala a kasance tare da mu nan ba da jimawa ba, domin yanzu haka ina nazartar littafin. Littafin bai daɗe da shiga hannuna ba tukuna. Ina kan nazartar littafin kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu bi shi mu yi masa naƙadi ilmi insha Allah. Za mu yi masa series na rudud, kuma za mu ɗau kowace nukɗa da ya tattauna mu kalle ta a doron ilimi na Ƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata, mu faɗi taujihin maganganun wanda hakan zai bayyana ƙaryar wannan dattijo da kuma ha'incin shi na ilimi da kuma ƙwarewar shi wajen dassi da yaudara insha Allah tabaraka wa ta'ala. A da na so in yi rubutu. Da na
To, kun ga yanda ya faɗi ko za su zo su yi raddi na ilimi, za su mayar da abin series, kuma wallahi ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ni na gaya muku ƙarya yake. Kun san dalilin da yasa na ce ƙarya yake? Tsaya in sama, tsaya in sama kaga ƙaryar da kai mana a baya.
so ya zama rubutu zan
Shi yasa baka biya ba bashi ba, ai baka cin ai wani bashin, baka biya bashi ba ai. Tsaya in ƙara sa ma bidiyon ka wanda ka yi shekara 2 da yin sa ko fiye da shekara 2 na wannan littafin, gashi Tambihu Ulul Albab. Haka da ya fito ka rikice yanda ka san Allahnsu aka taɓa. An taɓa allan rantsuwar su Shehu Ibrahim. To haka da aka zo a wannan littafin Tambihu Ulul Albab, Tambihu Ulul Albab ya zo ya fito a cikin mota. Zan sa ma yanzu ka ganka. Ai ni yanzu ba Malam Musa ma zan yi wa raddin ba, ni Habibu Ahmad Gusau ni shi zan wa, zan ringa bibiyarsa kaza kaza kaza. Har yanzu ina riƙe da kai, halka ta 8 ka tsaya. A lokacin ma Malam Musa yana halka ta 30 da halka ta 8, har yanzu baka ci gaba ba. Kuma duk wacce kai sai da na baka amsa, sai da na warware jahilcinka, kuma in na warware na sa number waya. Kai kuma sai dai ka zo ka yi surutu ba kawai ka yi gaba. Wanda halka ta 8 ya tsaya, kaga littafin ko, kaga littafin ko Malam Musa bai je rabin sa ba, bai je rabin littafin ba, yayi halka ta 30 da, amma shi halka ta nawa ya tsaya? Halka ta 8. Kuma ku bibiya ku gani, har yanzu bai ci gaba ba. To sai kuma wani aikin ya ƙara fito masa. Tunda ai kumbu waɗanda suke yin zantuka cikin addini ba dalili, masu ɓatawa, to haka aiki za a yi ta baku aiki, haka za a yi ta baku aiki. Tunda dai kun bi ɓatattu, to haka za a yi ta baku aiki kafin ku gama da wannan wani ya fito. Tsa'in sa muku kuji.
Inda ya faɗi cewa wai Tambihu Ulil Albab zai sa shi zai yi raddi. Raddin da bai ba kenan, ƙarya yake wannan ma. Eh, ƙarya yake. Gashi nan za ku gan shi. Gashi.
Da yake bi ba yanzu shine zan yi magana akan shi Habibu Ahmadu insha Allah. Jidda yan uwa za a ta samun yankewa saboda ba kamar lokacin da ina Morocco ba, bana komai, corona ta sanya karatu ma mun dakatar, an aje mu a wuri ɗaya a killace. So ina da kowane irin lokaci, bana fita ko ina. Yanzu na dawo Najeriya, yawo gayya nan gayya can, uzuri kaza zuwa rayuwa dai, lamuran rayuwa da ayyuka. So ba zai zama na yi iya irin abin da ni ina Morocco ba, dan yanzu ba lokaci. Amma insha Allah duk lokacin da na samu lokaci zan ɗauko wani abu daga littafin Habibu Ahmadu a yi ta'aliƙin shi a ilmance kuma bisa amana.
To, ka manta da wannan bayanin da kai akan littafin Tambihu Ulil Albab? Ka manta? Shi yasa wannan ma ƙarya yake yi. Wato mabiyansu ya kamata ku ringa sa hankali mabiya, wallahi saboda ku muna tausaya muku. Wayannan mutanen fa turbaɓata suka kama, haka kuma suka zaɓa, haka suka zaɓa. Amma ya kamata ku ringa sa hankali gurin bin su. Ni in ni ne ka zo kai ɓata wannan ɓaɓatu kai min ƙarya, a gobe ka ƙara fitowa ba zan yarda da kai ba. To kaga yanzu bai yi muku bayanin abin da ke cikin wannan littafin ba na ɓata da aka tattaro cikin littattafan ɗariƙa na Tijjaniya. Malam Habibu Ahmad Gusau ya shiga littattafai da yawa irin su Sirrul Asrar, irin su Asirul Akbar, irin su Al-Yaqutatul Farida da sharhin Sa'aduratul Kharida, irin su Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh islam, irin su Kashiful Albasi, irin su Jawahirur Rasail, irin su Jawahirul Ma'ani. Ya shiga cikin littattafai da yawa, ya zaƙulo ɓata da shirka da aka ɗora al'umma a ciki. Da littafin ya fito, wannan ya zo ya ringa ihu a cikin mota, ya fi shekara 2 da yi. Ai yanzu zan bi littafin a hankali, ai ni ba Malam Musa ma zan yi wa raddi ba, shi wanda ya yi littafin Habibu Ahmad Gusau shi zan wa raddi, zan bi shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yana farawa da ya ga mabiya sun kau da kai sai ya daina, sai ya kama ai wani abu. To yanzu kuma ga wani ya fito, ko in ce bai ma fito ba, gashi wani ya ji labarin wani, daga jin labari ya ƙara fitowa a haukace cewa ai zai zo yi raddi, zai bibiye shi, kuma ƙarya yake yi. Shi ma yaudarar ku zai ba zai iya. Wallahi ɗariƙa ba ta haifi ɗan da zai warware ɓatan da aka tattara na shehunanku a cikin wayannan ai littattafan ba, babu ɗa, sai dai kawai ya yi rufa-rufa ya yi gaba. Amma ba ɗa da ya isa ya zo ya warware warwarewa na ilimi, babu shi. To kaga wannan ma da ya fito ya haukace, ya haukace da wannan ma ya fito ya haukace, yana bayanin cewa ai yanzu za su zo, wai yanzu za su zo su yi raddi, kuma ƙarya fa yake fa. Yanda yayi muku ƙarya a can, yanda yayi muku ƙarya a can, to haka ma nan ma ƙarya yayi muku. Shi yasa yanzu baka biya wannan bashin ba, a yanzu kuma an ƙaro ma wani bashin. Baka biya wannan ba, yanzu ga wani nan. To illar bin ɓatattu kenan, illar bin ɓatattu kenan. Haka za su yi ta wahal da ku, su ƙirƙiro ƙarya, su ƙirƙiro ɓata, su sa cikin littattafansu, ku kuma mabiyansu ku zo ku kasa karewa. Kafin ku gama da wannan an yi muku wani, haka za ku ƙare a wahale, kuma ku kasa ku cimma burinku, shine ku kare ɓatan da kuke kai. Inda kun bi sunna da tuni yanzu hankalinku kwance, wallahi da sunna kuka bi hankalinku kwance, ba ku da wani matsala. Ballantana a ce a'a ai za a tattara wani ɓata Na malaman sunna a yi rubutu a kai. In an zo an tattara gashi a zuwa yanzu ka duba in ba ku misali. Yanzu kwanan nan Malam Bashir Umar Argungu halka nawa yayi? Ko shi da ya fara kwanan nan ya wuce ka a halkar da ka tsaya na Tambihu Ulil Albab da yake wa Abubakar Maɗatai wannan sharhi akan abin da ya faɗi na ƙarya. Ya ɗauko littafin ya zo ya ajiye, yanzu halka ta 10 yake. Amma kai halka 8 kai kafi shekara 2 har yanzu baka koma ka ƙarasa ba, halka 8. Kuma wanda yake karantar da littafin a lokacin ya kai halka ta wajen 30 da kuma shi ma ko rabi bai yi ba. Saboda rainin wayo kuma wai yanzu wai sai ka ƙara wai fitowa, ai za mu zo mu yi bayani na ilimi, za mu ɗauko abun, kuma wallahi ƙarya yake yi. Shi yasa mabiya ɗariƙa ku zamanto masu hankali da tunani. Kada kawai wani wawa ya zo ya zauna yana yaudarar ku, wani maƙaryaci ya zo ya zauna ya nemi muku ƙarya. Shi yasa kun ga na danna muku. Kuma yanda abin zai ba ku sha'awa ko, wallahi ya san cewa ana yi masa tsirara. Tsaya ku ji yayi bayani da kansa. Eh, tsaya yayi bayani.
Har waya kana kira na mai magana na baka dama. So yau zan baka dama a fili a cikin jama'a. So na san zaka bi ni ai. Na san in zan karatu sau miliyan zaka bi ni alkani, sai dai kana da uzuri, saboda na san kana da damuwa da ni. Allah ya cire Allah.
Kun ji. Ni illata da ku kawai tsoro. Illata da ku tsoro. Shi yasa in ka zo kawai ɓaɓatu za ka yi, ka zo ka zauna ka isa number waya, ka ɓatar da marasa ganewa, ka ɓatar da jahilai, ka tashi ka tafi. Amma da za ka kasance namiji, wallahi za mu ji daɗin raddin da za ka yi. In ka zo kai halka ta ɗaya sai ka sa number waya, sai ka gani Alkanawi, wallahi sai na je na biya ma karatu. Kuma kaka je gidan babanku, ka fito a mutum. Kaga yanda na zo nan na zauna, kaga yanda na zo nan na zauna ka ganni, to kai ma ka zo nan ka zauna. Kaka je gidan babanku, ka zo kana halka ta ɗaya, in ka gama sai ka sa number waya, sai ka gani. Tunda ka san ina bin ka, ka faɗi. Kuma kaga da yake wai matsoraci ne, hadda faɗi. Ni dai wallahi ba zan iya ma na faɗi ba. Hadda faɗi cewa wai ina kiransa wai ya ƙi ba da dama. Wato ina kiranka kana tsoro, ina kiranka kana firgicewa, kana guduwa. Haka kuma in naje gidan babar taku na ritsa ka ka gudu, tsayin sa muku kuji, tsayin sa muku kuji.
Da ta zo sai take gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ta gani na hotuna. Sai manzo Allah ke cewa ulaika idza mata fihim ar-rajul salih aw al-abd salih banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaru fihi tilka as-suwar. Yace ulaika shirarul khalqi inda Allah. Wannan hadisin Bukhari da Muslim sun fitar da shi.
To Babanmu
Wato wannan ɗabi'a ne na Yahudawa.
babanmu kawo masa ɗauki.
Idan mutanen kirki sun rasu a cikinsu sai su gina kabari,
Babanmu.
Sarki zaki.
wato da masallaci,
To.
Malam Alkarawi,
kabarin sannan su yi hotuna.
Sarki zaki.
Malam Alkarawi, don Allah da Annabi,
Duka waɗannan dalilan ni da shi mun san su.
tambaya kai kamata kai.
Kawai ya tambaye ni ya sauka in bashi ansa dan Allah.
Ba matsala, na sauka sarki zaki.
Eh, Malam Alkarawi, Malam Alkarawi.
Amma malam, ni gani nake ina kan topic, ni wallahi in ni ne in dai ina kan topic.
Ba fa maganar topic ba ne.
Eh, Malam Alkarawi, a tunda
Sarki sarki zaki.
Sarki zaki, na sauka.
Sarki zaki.
eh
Kana
Allah ya samu dace.
Ba matsala, amma sarki zaki, wancan din da tunda ina ganin baya so na janyo su wayannan su hadisan, ba matsala, na ajiye su,
wai ya sauka.
Ai ba karatu ka zo ka mana ba.
amma wancan.
To dan girman Allah kakka je nan. Kakka je gidan babanku saboda mu ba ma zuwa. Ka san ba ma zuwa gidan babanku. Da Allah ka je fejin ka. Da Allah ka zauna yanda nan. A yanzu bayanin nan da ne wallahi sai na sa number waya insha Allah. Bayanin nan da na yi yanzu sai na sa number waya a yanzu haka. To kaga da haka za ka yi raddin, muna maraba muna lale. Duk ɗaya sai ka sa number waya. Kuma kai muke so ka yi. In.
In kuma kuka sa wani jahili yana sa number waya, mu ba wannan ba, kuma ɗin jahilan ne. Ala darurati muke kula ku. Ala darura ne. Kuma jahilan ne, irtikaba a khaffid dararaini muke yi gurin kula ku. Amma la, kuma ɗin jahilan ne. Shi yasa da Allah in zaka zo kai raddin na san ƙarya kake yi. Tun daga wani can ka ce zaka zo kai Habibu Ahmad Gusau ɗin da yayi Tambihu Ulul Albab, shi zaka yi wa raddi, zaka zo ka warware ɗaya bayan ɗaya. Kana farawa ka ajiye ka gudu. Da yake ɓata kake kai, malaman naku kuma ɓata suka ɗora al'umma a kai. Su kuma malaman sunna suna da kishi, sai sun bayyana ɓata ga al'umma don wanda zai halaka ya halaka, wanda zai shirya ya shiryu. Baka gama wancan ba kuma suka ƙara ɓullo ma da wani. To wannan yanzu gashi ina da wannan ɗinsa, shine hadhihi hiya alfaida ɗin. To da yake tunda shi kace zaka zo kai wa raddi, tsaya na fara ni. Eh, tsaya na samu wata gaba yanzu, saboda ba zan zo kawai in zauna ka zo ka yi surutu, ka yi ƙarya, ka ce za ka yi wanda ƙarya kake, kana fara za ka gudu kuma ba sa number waya. To ni tsaya in ɗan zaƙulo ma wani waje yanzu haka, ni na fara karantowa cikin littafin, kuma na buɗe layin waya na ga wanda zai iya kare wannan ɓatan, dan ka ga yanda ake salon. Gashi in ka duba cikin dai wannan shi littafin, gashi cikin dai wannan shi littafin, amma nan da yake babu wannan, tsaya mu gani nan, na ga ban ga number ba, ya kamata a samu number a nan. Gashi nan, ara'u Sheikh Ibrahim fi mizani shari'ati, ara'u Sheikh Ibrahim fi mizani shari'ati. Gashi nan inda malam yake cewa awwalan ash-Sheikh Inyas wa aqidatu wahdatil wujudi. Shehu Ibrahim da aqidar kowa Allah. Kai gaskiya dole fa kana ji, wallahi dole hankalinku ya tashi. Shehu Ibrahim da aqidar kowa Allah. Eh, to da ya zo yana bayani a cikin nan, da ya zo yana bayani a cikin nan, da ya zo yana bayani a cikin nan, a gaba sai ya zo yana cewa, sai ya zo ya ce wa qala aidan rubbama yakunu rabbul alamin fi sifati rajulin. Shehu Ibrahim ya ce wai Allah ma yakan kasance a cikin siffan mutum. Shehu Ibrahim ne ya faɗi. Kai gaskiya dole ku ji haushin wannan littafin. Yace rabbul alamin, Allah kenan, yakan kasance a cikin siffan mutum. Sai ya ce wa yaqulu fi mawdi'in alfana'u salasatun. Dakta ya ce yana faɗi a wani waje cewa fana'i fa guda uku ne. Fana'un fil af'ali wa fana'un fis sifati wa fana'un fi zati. Shehu Ibrahim ya ce wai fana'i uku ne. Akwai fana'i cikin ayyuka, wanda in kai wannan fana'in nan kai ba kai zaka ringa aikin ba, Allah ne kawai zai ringa yi. Allah ne kawai zai ringa yi. Irin wannan fana'in ne ya faɗi a cikin Kashiful Albasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, ya kawo kissa ta Abu Yazid, wai ya kalli ɗalibinsa, ɗalibin ya waɗi ya mutu, saboda wannan aikin na kallo Allah ne yayi, shi fana'i yayi. Cikin faslun fi anna qawlal muridi alfani fi hali sukurihi wa ghaibatihi ra'aytu Allah, ya kawo kissar wai ɗalibin ne ya ce da wai da yaga Allah so 1000 gwara ya ga Abu Yazid so ɗaya. Sai aka ce, sai Shehu Ibrahim ya ce da aka faɗi haka sai aka ce a wannan fa Abu Yazid ne fa ake gaya wa ɗalibin. Sai Shehu Ibrahim ya ce fa inda ma waqa'a basaruhu alayhi mata tilmizu. Kawai Abu Yazid yana kallon wannan ɗalibin sai ɗalibin ya waɗi ya mutu, sun haɗa ido da Allah.
Faqila li Abi Yazid fi mautihi, sai aka yi magana ga Abu Yazid, ya aka yi gurin mutuwar wannan ɗalibin, sai ce ra'a ma la yatiqu li'annahu tajalla lahu min haisu ana. Yace ai ɗalibin ya ga abin da ba zai iya ba ne, wato Allah ne ya tajalli ya bayyana gare shi ta ɓangare na, wato Allah ya shiga jikin Abu Yazid ɗin, ya tajalli a jikinsa. Da ya tajalli kaga an sami ittihadi, ya haɗe shi da Allah ɗin kenan. Kawai sai kuma sai ya kalli ɗalibin, to kallon da yayi na ɗalibin Allah ne ya kalle shi, shi yasa da yake Allah ne ya kalle shi sai ya ga abin da ba zai iya ba. Sai ya ce li'annahu tajalla lahu min haisu ana, sai ya ce falam yutiquhu kama sa'iqa Musa, bai iya ba sai ya waɗi ya mutu kamar yadda Annabi Musa ya yi. To wannan shine fana'un fil af'ali. A wannan lokaci ne zaka ji me shi yana shi Allah ne yana magana, ai fi'ili ne, ai magana. Yana magana yana shi Allah ne. Shehu Ibrahim ya ce ba shi ne yake magana ba, Allah ne yake yi. Kawai Allah ne yayi magana a kansa. To doktor yayi nakalin abin da Shehu Ibrahim yake faɗi. Yace fana'i kaso uku ne, akwai fana'un fil af'ali, fana'i cikin ayyuka, wa fana'un fis sifati, akwai fana'i cikin siffofi. Sai ka zama wali, yayin da ka zama wali za ka yi fana'i cikin siffofin Allah. Yayin da ka kasance khalifan Allah, to a wannan lokaci shine za ka ƙare cikin siffofin Allah. Kamar yadda yake cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce kaunuhu khalifatan anillahi fi jami'i mamlakatil ilahiyyati wa bila shududin, sai ce muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi. Yace kasancewarsa halifan Allah cikin dukkanin mulkin Allah ne ba tare da keɓancewa ba. Sai ce muttasifan mai siffantuwa ne bi jami'i sifatillahi, da dukkanin siffofin Allah kakaf ya siffanta da su, yayi fana'i, ya shige, ya ƙare a cikin su. Shine muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi, ya ƙare a cikin sunayen Allah. To shine wa fana'un fi sifati, sannan kuma wa fana'un fi zati. Nan ne za a haɗe sai zama kowa Allah, kowa Allah, saboda an koma asali. Ai daman asali daga zatin Allah suka ce aka fito kakaf. Kai daga zatin manzon Allah kake, manzon Allah daga zatin Allah. To a yayin fana'i ne suka ce ake komawa asali, shine alfana'u fi zati, sai kowa ya zama Allah, kowa ya koma asali nasa. To sai Shehu Ibrahim ke cewa wal fana'u fil af'ali kathirun min al mu'minina balagha hadha al maqam. Yace fana'i cikin ayyuka na Allah, ya ce da yawa daga cikin mu'minai sun kai wannan matsayi, sun ƙare cikin ayyukan Allah. Sai ya ce wa man alima alla fa'ila fil wujudi illa Allah. Yace dukkanin wanda ya san cewa cikin samuwa ba mai aiki sai Allah, ba mai aiki sai Allah, la fa'ila illa Allah, ba mai aiki sai Allah. Kaga wannan aƙida ce ta jabariya, ya ɗauko nan ya ƙaƙaba. Sai mutum ya sata sai ce Allah ne yayi, sai mutum yayi zina sai ce Allah ne yayi, saboda shi al'abdu majburun, haka suke cewa. Jara qalamul qada'i bima yakunu fasiyanu ta'arruk wasukunu jununun minka anta sa'ali rizqin wa yarzuqu man fi ghayabatihi aljanin. Haka an riga an gama komai, kai yanzu kawai tilasta haka akai, duk abin da kake yi Allah ne ke yi. Shi yasa suke da 'yan daidai a Kano.
Kwanaki sun taɓa zuwa suka kama tinkiyan mutane suka yanka, suka ce ai Allah ne ya yanka. Su ne ‘yan daidai a Kano, ‘yan kowa Allah kenan, su komai daidai ne. Wannan kuma aƙidar Ibn Arabi ne. Shi yasa da aka yi masa tambaya aka ce to in kowa Allah ne komai daidai ne, to dan me yasa aka ce mahaifiya haramun ce ga mutum, wacce kuma take ajnabiyya halali ce? Sai ce ai halali ne a wajensu, amma mu duk ɗaya ne. Ibn Arabi cikin Majmu'ul Fatawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya nakalto wannan maganar da Ibn Arabi yake faɗi. Saboda sun ƙare a aikin Allah, sai mutum yayi zina su shi to wannan ne ya ɗebe su gurin zina da shan giya da caca da komai, saboda sun yi fana'i cikin aikin Allah, komai Allah ne ke yi. An gane? Saboda a wajensu komai Allah ne yake yi, shine alfana'u fi zati. To haka Shehu Ibrahim ya kawo yake bayani, ya ce dukkanin wanda ya san Allah fa'ila fil wujudi illa Allah, cewa babu wanda yake mai aiki cikin samuwa fil wujudi cikin halitta in ba Allah ba. Wannan ya ɗebe su suke shaye-shaye su komai. Kuma ainihin ce wannan ƙanshin aƙidar jabariya ne a ciki. Su ne suke cewa al'abdu majburun. Sai Shehu Ibrahim ya ci gaba da bayani ya ce wa zalika tamma fana'uhu fil af'ali. To duk wanda ya san kawai komai ka gani Allah ne yayi, kai zina Allah ne yayi, ka sha giya Allah ne yayi, kai caca Allah ne yayi, Allah fa'ila illa Allah kenan. Dukkanin aiki kawai Allah ne yake yi. Sai ce to wanda ya san wannan tamma fana'uhu fil af'ali, fana'insa cikin ayyuka ya cika. Ya ci gaba da bayani ya ce wa iza faniya fi sifati, idan ya ƙare cikin siffofin Allah, taraqqa, sai ya samu wato ɗaukaka, sai ya sama, sai ya samu promotion. Min hazal maqami aidan, daga wannan matsayin sai ya samu promotion. Sai ya ce wa sifatullahi ma'arufatun indana, sai ce siffofin Allah sanannu ne a wajenmu, a wajensu. Shi yasa ya ce a wajen, saboda sun iyakance wa Allah siffofi. Sai ya ce ga su, shine al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basar wal kalamu. To in kai fana'i sai ka komo iko, ikonka ikon Allah ne, saboda ka ƙare ɗin cikin siffofin Allah. Shine nan Shehu Ibrahim ya ce Allah ya bashi kun fa yakunu. Inna ma amru iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fa yakunu. Shima saboda ya sami irin ƙudura na Allah, ya ƙare a Allah. Shi yasa ya ce siffofin Allah sanannu ne a wajenmu. Yace akwai al-qudratu, akwai al-iradatu, akwai al-ilmu. Ta nan ne ta al-ilmu suka ce cikin Jawahirul Ma'ani cewa fa inna fi haqiqatu kulli arifin al-ihatatu bi jami'il mala'ikati wa bi jami'il mawjudati yaraha fi zatihi fardan fardan, wa iza arada an yutali'a ghaiban fil lawhi yanzuru ilayhi fi zati wa yufattishu fihi. Saboda a sannan iliminka ya koma na Allah cikin lauhul mahfuz, kakan shiga kayi bankaɗa kayi leƙe-leƙe. Wannan arifi kenan, ya san duka adadin mala'iku. Fa inna fi haqiqati kulli arifin, inda Shehu Tijani cikin Jawahirul Ma'ani, shine al-ihatatu bi jami'il mala'ikati.
Saboda ya zama Allah a wannan lokacin. Allah yana wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, to shi ya sani adadin rundunonin mala'iku, ya sani. Wa bi jami'il mawjudat, ya san dukkanin samammu, ya san wancan ya, saboda yanzu iliminsa ilimin Allah ne, a can kuma ƙudurarsa ƙudurar Allah ce. Wal hayatu, hakan nan rayuwarsa rayuwar Allah ce, saboda ya ƙare cikin siffofin Allah. Wasam'u, haka jinsa ji ne na Allah. Wal basaru, haka ganinsa gani ne na Allah, saboda ya ƙare cikin siffofin Allah. Wal kalamu, haka ma in yi magana Allah ne yake yin magana. Shine alfana'u fi sifati. Wannan faɗi Shehu Ibrahim ne ya kawo, malam yake shari'a akai. Saboda ya ƙare cikin siffofin Allah, sai ya ce na'am, ya ce na'am, ya ce Allah ƙudrata illa lillah, babu wani iko sai ga Allah, wala iradata illa lillah, babu wani nufi sai ga Allah, wala hayata illa lillah, ba wata rayuwa sai ga Allah, wala ilma illa lillah, hakan kuma babu wani ilimi sai ga Allah, wala sam'a illa lillah, wala basara illa lillah, wala kalama illa lillah. Sai ya kawo kakaf wa'annan Allah ne kawai yake, saboda an ƙare. Anan suna ba da wata shubha, sai su ce ai a haƙiƙa Allah ne ya ƙaddara, haka suke cewa. To idan Allah ne ya ƙaddara, tambayar da za ka yi musu, dan me yasa ake cewa cikin yanayin fana'i ne ake sanin haka? Idan kana nufin ƙaddarawar Allah, Allah ne mai komai, ai ba a yanayin fana'i ba ne kawai. Oke, sai an shiga fana'i ne sannan Allah yake kaddarawan, sannan Allah ke yin maganar, sannan Allah ke da ikon a yanayin fana'i. To in ba a yanayin fana'i ba fa, wannan ana magana ne akan fana'i, sai kayi fana'i abin yake zuwa. Yasa wannan tambaya ce mai kyau, don wani ya ce ma to ai Allah ne ya kaddara komai, ba mai aikata komai, sai ka ce to a yanayin fana'i. Wannan ana magana ne cikin yanayin fana'i. Ta nan ne za ka gano wancan bayanin da kuma wannan shirman. Sai ce wa man Arafa haza aidan, ya ce duk wanda ya san wannan, wajadal fana'a fi sifati, ya samu fana'i cikin siffofin Allah. Sai ce wa iza taraqqa wajadal fana'a fi zati, in ya ƙara promotion, ya ƙara yin sama, sai ya samu kuma alfana'u fi zati. Sai ya ce ya za'aba anu kullul ashiya, dukkanin abubuwa za su faku su tafi gabarinsa. Yace attalam ya baka illa Allah, har sai ya zamanto ba wanda ya saura sai Allah. Allah ya wa Dakta rahama, Allah ya saka da alkhairi Dakta. Yace ya qulu lisanu halihi, lisan na halinsa yana cewa, zai ringa cewa falam ya baqa illa Allah la shay'a ghayruhu, ba abin da ya saura face Allah a yanayin wannan fana'in. Fama samma mausulun wa ma samma ba'inun, a yanayin wannan fana'in komai ya ƙare, Allah ne kawai ya saura. Sai ce sun maƙarrara anna kalimatat tauhidi laha qishrun wa lubbun. Yace sannan inji Dakta, ya ce sannan Shehu Ibrahim ya tabbatar cewa kalmar tauhidi tana da ɓawo, an gane, tana da ɓawo kuma tana da asalin ƙwanso na ciki, abin da yake ciki. Yace wa lubbu lubbin, tana kuma da ƙwaya-ƙwaya ɗan ciki. Sai ya ce wa'ala asasi, yake ta wa'ala asasi haza farraqa baina tauhidil ammati wa tauhidi man yusammihimul khassa. Yace a wannan asasi ne Shehu Ibrahim sai ya zo ya tantance tauhidi. Akwai tauhidin mahjubai, shine irin namu, shine kuma irin na malaman shari'a.
Akwai tauhidi na keɓantattu, shine wanda aka faɗi a cikin Jawahirul Ma'ani, sai an kulle ƙofa ake yi. Shine tauhidul khassa, ba a yin sa a gaban jama'a, sirri ne. Shine kuma sirrin da Shehu Ibrahim ke faɗi cikin Jawahir Rasail, wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi falwajibu katmul asrari wa iz'aru shari'atin nabi la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fasirru inda khiyarin nasi maktumun. Sirri ne shi, sai a cikin ƙofa, sai a can cikin ƙwarya, ba a yin sa tsakanin mahajubai. Iyaka a rufai ne wannan tauhidin saboda sirri ne. Shine cikin muqaddima ta Jawahirul Ma'ani suka ce wai kanal Junaidu la yatakallamu qattun fi ilmi tauhidi illa fi qa'ri baitihi ba'da an yughliqa abwaba darihi wa ya'khudha mafatihaha ta'ata warakihi wa yaqulu atuhibbuna an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu wa yarmunahum bizandaqati wal kufri. Sai suka ce wai Imam al-Junaid wai fa bai taba magana cikin ilimin tauhidi ba sai ya shiga can ƙwaryar gida can ciki, bayan ya sa an kulle ƙofayen gidan kakaf, ƙofofin an kulle, ya kuma ɗauki 'yan mukullayen saboda kada a fara tauhidin ana zagin Allah wani ya buɗe ya shigo, ko wani ya shigo wani ya ɗau 'yan mukullayen ya je ya buɗe, sai ya sa 'yan mukullayen a ƙarƙashin cinyarsa. Shine wa ya akhuza mafatihaha ta'ata warakihi. Sai ya ce waya ƙulu, sai kuma ya ce atuhibbuna ay yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khasatahu, shin so kuke mutane su ringa ƙaryata waliyan Allah, keɓantattun Allah? Wannan shine tauhidul khas. Shine ba a yin sa a gaban mahjubai. Wa yarmuna Muhammad su ringa jifan su bil kufri wa zandaqati, da kafirci da zindiƙanci. Saboda shi tauhidin in ka faɗi za a ce ma kafiri ne kai, in ka faɗi za a ce zindiki ne kai. To nan shine dakta ya ce a nan ne Shehu Ibrahim da ya zo kan wannan asasi, kan wannan ka'ida, sai ya bambance tauhidi. Akwai tauhidul amma, akwai tauhidul khassa. Shine nace shi tauhidul khassa ɗin nan ba a yin sa sai a cikin ɗaki, ba a yi a gaban mahjubai, sirri ne. Shine ke cewa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi ɗin nan, ya ce ahir ku daina yaɗa sirri ga waɗanda ba ma'abotansa ba. Yace fal wajibu, abin da yake wajibi, katmul asrar, ɓoye wannan sirrika. Dan ka gane sirrin nan ba shari'a ba ne, sai ya ce wa izharu shari'atin nabi. Abin da za ku shine ku bayyana shari'an manzon Allah. Shine kuma ya je cikin wasiƙar da suka ce tasa ce, suka ce wai yana barrantar da kansa daga kowa Allah, saboda suna da dodewar ƙwaƙwalwa, ba sa fahimtar dalalatul alfaz. Tabbatar da aqidar yake a ciki Risalatul Muntaqim, dan a ciki sai yake wada'u ankum tajawura bi kalami ahli alhaqa'iqi. Yace ku bayyana zance na yan hakika, ba wai ku ba kudircewa ba, a'a bayyanawa. Nan kuma ya ce ku daina bayyana sirri ga waɗanda ba ma'abocinsa ba. Can kuma cikin muqaddimar Jawahirul Ma'ani suka ce ai Junaidu in zai magana akan tauhidi wai sai ya sa an kulle kofofi, saboda tauhidul khassa ne. Shi yasa ma wai a ƙarshe wai sai ya ce a shin kuna son mutane su ƙaryata waliyan Allah, su ƙaryata khawas na Allah, haka kuke so a yi? Shine kuma a cikin Jawahirul Ma'ani suka ce kuma la yanbaghi li faqirin qira'atu kutub at-tauhid al-khas illa bayna al-musaddiqina li ahli at-tariq wal musallimina lahu. Wai bai kamata ga fakiri ya ringa karanta littattafan wannan tauhidin ba, sai tsakankanin waɗanda za su ringa gazgatawa kamar balagaggun kadangaru suna ɗaga kai idan an faɗi.
An ce kowa Allah ne, sai su girgiza kai, haka yake, kai arifi ne, mu mahajubi ne. Wal musallimina lahu, da kuma wanda suke sallama musu. To shine nan dakta ya ce Shehu Ibrahim ya tabbatar cewa kalmar tauhidi tana da ɓawo. An gane, akwai ɓawo, akwai abin kuma da ke ciki, ƙwaya a ciki. Shi ma ƙwayar wanda yake sinadarin na cikin ainihi, shi ma akwai wani a can tsakiya. Wato mu yanzu da muke zuwa nan, muke ta la ilaha illallah, muke tauhidi, mu yanzu ɓawo ne, mu yanzu ba mu shiga ciki mun kutsa ba. Su sun kutsa. To tunda su sun kutsa, in muka faɗi za su gane mu namu ƙila, amma in su suka faɗi za mu ce kafirci ne. To sai ya ce ta nan ne, akan wannan asasi ne farraqa baina tauhidil amma wa tauhid man yusammihimul khassa. Ta nan ne Shehu Ibrahim sai ya gina, sai ya bambance akan wannan ka'ida cewa akwai tauhidi na gama gari, akwai tauhidi kuma na keɓantattu. Sai ya ce walakin li hadhihi kalimati qishrun wa lubbun wala alubbu lubbin. Yace wannan kalma gashi yadda muka yi bayani, tana da qishru, tana da lubbu, tana da lubbun lubbi. Sai ce alqishru, shi alqishru na wannan kalma din tauhidul amma, shine tauhidi na gama gari. Tauhidin gama gari shine la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah shine tauhidin gama gari. La ilaha illallah shine tauhidin gama gari, inji Shehu Ibrahim. La ilaha illallah, wanda akwai wani hadisi wanda yana da shawahid. Wata rana Annabi Musa ya ce ya Rab, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bihi. Qala ya Musa qul la ilaha illallah. Qala ya Rab, kullu ibadika yaquluna hadha. Wanda wannan hadisin yana da shawahid. Wata rana Annabi Musa ya ce wa Allah, ya Ubangiji, sanar da ni wani abu wanda zan ringa zikirinka da shi, na ringa ambatanka da shi. Yace ya Musa, ce ni la ilaha illallah. Yace ya Rab, dukkanin bayinka suna faɗin wannan. Sai Allah ya gaya wa Annabi Musa matsayin la ilaha illallah. Yace da a ce halittu kakaf gaba ɗaya a sa su a tafin sikeli na sammai bakwai kakaf da abin da ke tsakaninsu, da kuma ƙasai bakwai kakaf da abin da ke tsakaninsu, a sa su a tafi na sikeli, a sa la ilaha illallah a wata tafin, Allah ya ce malat bihinna la ilaha illallah. To wannan la ilaha illallah nan ne Shehu Ibrahim ya ce la ilaha illallah shine tauhidul amma, tauhidin gama gari. La ilaha illallah fa shine na gama gari. Manzon Allah yana faɗi cikin hadisi, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lawul mulku wa lawul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dukkanin wani annabi, wani manzo, Allah da la ilaha illa Allah ya aiko shi. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, shine la ilaha illa Allah fa. Amma nan Shehu Ibrahim ya kalli la ilaha illallah ya ce tauhidi ne na gama gari, shine la ilaha illallah. Yace ja'a fil qur'ani, ya ce ya zo cikin alqur'ani la ilaha illa huwa. Sai ya ce wa adha fi haqqi man ghaba anillahi tabaraka wa ta'ala. Wai la ilaha illa huwa wannan cikin haƙƙin wanda ya ɓuya gabarin Allah ne, shi bai ga Allah a zahiri ba, shine yake la ilaha illa huwa. Ba Allah a gabansa, bai yi shuhudin Allah a kusa da shi ba, shine yake la ilaha illa huwa. Sai ya ce li'anna Allah ta'ala laysa bighaibin, saboda ai Allah ba wanda baya nan ba ne, shi Allah ba wanda baya nan ba ne. Tunda kai a wajenka wato baka ganin sa, kai ka ɗauka baya nan, to la ilaha illa huwa shine naka, inji Shehu Ibrahim.
Sai ce balil ghaibu anta faqat, bari dai wanda baya nan kai ne kawai baka nan, kai ne saboda kai baka ga Allah ba. Sai ce wa iza dawama saira wa qasada Allah tabaraka wa ta'ala yasilu ila maqamil huduri ma'a Allah fayukhatibuhu. Shehu Ibrahim ya ce in ya ci gaba da tafiya, ya nufaci Allah, ya ci gaba, ya ci gaba, sai ya kai matsayi na halattowar Allah gare shi, sai kuma ya ringa magana da Allah kai tsaye. Taji akwai sanda zaka ringa magana da Allah, inji Shehu Ibrahim. Wannan nakalin Dr. Sani ne yayi cikin littattafan Shehu Ibrahim, dole hankalinku ya tashi. Sai ce kama yukhatibu fi salati, kamar yanda Allah ke magana da shi a cikin sallah. Wato ka ci gaba da tafiya, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqim. Sai ka zo wannan matsayin, ya ce yasilu ila maqami la ilaha illa anta. Ka ci gaba da tafiya sai ka kai matsayi na la ilaha illa anta, ga ka ga Allah, kana magana da Allah, kana ganin Allah. Sai ya ce wa hadha aidan warada fil qur'ani la ilaha illa anta. Yace wannan ma la ilaha illa anta ɗin nan, ga ka kana ganin Allah, ka ne masa magana, ya zo a cikin alqur'ani. Sai ce wa idza wasala saira, in ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba hatta faniya fi zati, har ya kare cikin zatin Allah, la yajidu dhikra, baya samun zikiri illa la ilaha illa ana. An zo kenan sai la ilaha illa ana. Yanzu ba shi ke magana ba, Allah ne ke yi. An zo wajen. Ya ƙara cewa la ilaha illa ana warada fil qur'ani. La ilaha illa ana ɗin nan fa shi ma dai ya zo cikin alqur'ani. Wal insanu gharibun alaihi, baƙo ne ga mutum, an yasma'a akhahu yaqulu, yaji dan uwansa yana cewa la ilaha illa ana. Yace yazunnu anna hadha al insana yadda'i al uluhiyyata li nafsi, sai zatan ba wannan fa kamar ga kansa yake da'awar allantaka. Kai sai kai zaton haka, amma in ka san Allah ne ke magana a jikinsa, to kai ba za ka wannan ba, arifi kenan. Amma mahajubi sai zaton cewa wannan mutumin ne ke magana ba Allah ba, bayan kuma Allah ɗin ya yi tajalli a cikin zatin mutumin nan, ya haɗe da zatin Allah, yanzu Allah ne ke magana. Shi yasa sai ya ce fal insanu gharibun alaihi an yasma'a akhahu yaqulu la ilaha illa ana, yazunnu anna hadha al insana yadda'i al uluhiyyata li nafsi. Sai ce inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat. Kadai abin da yake Allah ne yayi magana kan harshen sa. Da ya ringa la ilaha illa ana, ya ringa nuna kansa, ko ya ringa nuna wani yana la ilaha illa anta, to Allah ne yake gani a jikin wannan abu. Haka kuma in ya zo yana la ilaha illa ana, to ba shi ke magana ba, Allah ne yake yi. Sai ya ci gaba da bayani, sai ya ce wa huwa yasma'un nutqa kama tasma'uhu minhu, yanda shi ma mai zikirin da yake yi haka kawai yake jin magana kamar yanda kake ji shi daga gare shi tana fitowa, shi ma haka kawai yake ji, ba shi yake cewa ba. Sai ce walaysa huwal mutakallim, shi wannan mai zikirin fa ba shi ke magana ba. Yace wallahu almutakallim, Allah ne mai yin magana din ai, ba shi yake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wallahu almutakallimu li Musa bilisani shajara, Allah ne yayi magana da Annabi Musa a harshen bishiya. Innani ana Allah, bishiyar tace ni ce Allah. In kana yaqdiru an yantiqa bilisani shajarati taqulu la innani ana Allah, fa huwa qadirun ala an yantiqa bilisani adamiyyin innani ana Allah. Sai ya ce wai in dai har Allah yana da iko yayi magana a harshen bishiya, to ai yana da iko yayi magana a harshen mutum, akan harshen mutum, mutum ya ringa cewa shi ni ne Allah din. Kaga wannan an gina aqida ne akan bata. Fama buniya Ala al-batil fa huwa batilun. Waye ma ya ce ma Allah ne yayi magana a harshen bishiya? Waye ya faɗi? Waye ya faɗi? Da har za a gina a ce to tunda yayi akan harshen bishiya zai iya yi, mai iko ne yayi akan harshen mutum. Kai, Allah ya saka wa dakta da alkhairi. Yau Ibrahim ya ci gaba da magana, ya ce wa iza hasala fana'u, idan fana'i ya samu, Arafa abdu, sai bawa ya san Allah shay'a illa Allah tabaraka wa ta'ala, babu kowa, ba komai sai Allah. Sai ce fa hunaka tauhidul khas. Kaga inda ya raba tauhidin kenan. Sai ce to wannan shine tauhidin keɓantattu, keɓantaccen tauhidi wanda ba a yin sa a gaban mahajubai, sai an kulla ɗaki ake yi, sirri ne. Yace allazi huwa matlabur rijali, wanda shine suke nema, shi yasa suke sa kansu cikin tarbiyya a cikin ɗakuna, shi suke nema. Allazi huwa matlabur rijali, wanda shine abin neman sufaye. Wannan magana fa tana cikin Jawahirin Rasail, juz'i na 2, shafi na 60. Sannan ya ci gaba da bayani. An gane? Sannan ya ci gaba da bayani. To wannan kaɗan kenan daga cikin wato wannan littafi da Dr. Sani ya tayar musu da hankali. To nan a karkasa tauhidi, a ce a yayin fana'i ne ake samun sa, a ƙa'idan malaminmu da kuka zaɓa Ibn Taymiyyah, wannan kafirci ne. Kuma wani ya ce Allah yana magana akan harshen wani, Ibn Taymiyyah ya ce kafirci ne da ijma'in musulmai. Yace duk wanda ya ce Allah ne yayi magana akan harshen Hallaj, abin da aka ji daga Hallaj zancen Allah ne, ya ce to wannan kafiri ne da ittifaƙin musulmai, wannan kafiri ne. Haka Shehu Ibrahim kuma ya tabbatar cewa ai Allah ne ya magana a harshen bishiya, yana magana a harshen mutane. Nan ka ji mutum yana shine Allah. Haka dakta ya zazzakulo cikin littattafan Shehu Ibrahim. To a wannan abin ka ce wannan fana'in shine ainihin tauhidi, in ka yi shi za ka ringa shuhudin Allah jikin abubuwa, hatta kai gare ka kai ma ka ringa cewa kai ne Allah. To wannan abin kafirci ne. Cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 8, shafi na 313, Ibn Taymiyyah ya koro magana, sai ce wallazina yadhkuruna an Abi Yazid wa ghairihi kalimatin min al-ittihad al-khass wa nafi al-farq wa ya'dharunahu fi zalika, yaquluna innahu ghaba aqluhu hatta qala ana al-haqq wa sub'ani wa ma fi al-jubbati illa Allah, wa yaquluna inna al-hubba idha qawi ala sa'ibihi wa kana qalbuhu da'ifan yaghibu bi mahbubihi an hubbihi wa bi mawjudihi an wajdihi wa bi madhkurihi an dhikrihi hatta yafna man lam yakun wa yabqa man lam yazal. Yace wa yahkuna anna shakhsan alqa bi nafsihi fil ma'i, haddai zuwa ƙarshe da ya zo, sai ya zo daidai nan gabar, sai yake cewa la yakunu qawluhu tahqiqan. Sai ya ce wa ta'ifatun min as-sufiyyati, kaji da kyau. Yace wa ta'ifatun min as-sufiyyati, bayan ya koro zance sai ya ce wata tawaga daga cikin sufaye, almudda'ina litahqiqi, waɗanda suke da'awar tahqiqi, yaj'aluna hadha tahqiqan wa tauhidan, suna sanya wai wannan tahqiqi ne kuma tauhidi ne. In ka shiga halin fana'i, a nan ne tauhidi yake. Yace kama fa'alahu sa'ibu manazil sarina a sa'irina, kama fa'alahu sa'ibu manazil sa'irina, wanda al-Imam Ibn al-Qayyim yayi Madarijus Salikina. Ibn Taymiyyah ce to akwai waɗanda suke sa wannan shine tauhidi, shine tahqiqi. Sai ce kama fa'alahu sa'ibu manazil sa'irina wa Ibn al-Arifi wa ghayruhuma. Sai ce wa kama anna al-ittihad al-amma.
Ja'alahu ta'ifatun tahqiqan wa tawhida, sai ce kabin Arabi at-Ta'i. وقد ظن طائفة أن الحلاج كان من هؤلاء ثم صاروا حزبين، حزب يقول وقع في ذلك الفناء فكان معذورا في الباطن ولكن قتله واجب في الظاهر، ويقولون القاتل مجاهد والمقتول شهيد. حدي إزوا قرشي. To ya ci gaba da bayani sai yake kawowa cikin dai Majmu'ul Fatawa din, sai yake cewa fa inna haqiqata qawli haula'i, ya ce haƙiƙanin faɗin wa'annan mutanen cewa annal muwahhida huwal muwahhadu, cewa wanda ke zikirin shine yake tauhidin. Inda Shehu Ibrahim ya kawo inda in kai fana'i ka kai har Allah zai ringa magana a harshenka. To Ibn Taymiyyah da ya koro sai ya ce to wa'annan mutanen fa inna haqiqata qawli haula, ya haƙiƙanin faɗin wa'annan mutanen shine annal muwahhida, kai da kake zikirin, huwal muwahhadu, shine dai muwahhad din, kai ne Allah, kai kake zikiri, kai ne Allah, kai ne kake zikiri, kai ne kuma Allah din. Wa annan natiqa bit tauhidi ala lisanil abdi huwa al haqq. Kaji ko Ibn Taymiyyah ya ce kuma lalle wanda ke furcin a maganar su irin ta su Shehu Ibrahim din, wanda ke furcin da tauhidi akan harshen bawa huwal haqq, shine Allah din. Sannan kuma wa annahu la yuwahhiduhu illa nafsuhu fala yakunu al-muwahhadu illa al-muwahhidu. Yace wa yufarriquna baina qawli fir'auna ana rabbukum al-a'la wa baina qawli al-hallaj ana al-haqq wa subhani, fa inna fir'auna qala zalika wa huwa yash'adu nafsahu fa qala an nafsihi, wa amma ahlu al-fana'i faghabu an nufusihim wa kana an-natiqu ala lisanihim ghayrahum. Kafirci ne tsantsa, wallahi kafirci ne tsantsa. A ma'aunin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da kuke cewa ya hana mu shiga littattafanku, ya ce sun ce kai ne mai zikiri, kai ne Allah, saboda Allah ɗin a harshen ka ke magana, kai ne kake zikirin, kai ne Allah. To wannan shine ɗan takaitaccen abin da zan yi ɗan tsokaci akai dangane da ɗan littafin. Duk da yake bai fito wannan na yi photocopy ne. Malam Kakisu ne ya ɗan bani. Wannan shine. To da haka abin da muke kira zuwa ga waɗanda suke bibiyar su, da Allah ku ce da koza in ya zo zai yi raddin da Allah yanda zan sa number waya da Allah ya ringa sawa shi ma. Sannan ku ce da Allah kada ya zo ya ba irin na Tambihu Ulul Albab, ai zan zo ni Habibu Ahmad Gusau din shi zan waraddi. Ka tsaya a halka ta bakwai har yanzu. Sannan yanzu wani ya ƙara fitowa sabo, ka ƙara fitowa yu zan zo in sa series zan mai da shi. Shi ma kana ɗan fara taɓawa in ka ga mabiya sun manta sai ka lab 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 sai ka lallaɓa kai gaba. To haka ma gobe wani zai ƙara fitowa, haka za su yi ta fitowa. Samun lafiyar ka kawai ka babbata, ka bi shiryan manzon Allah, ka bi bid'a, ka bi sunna. Kawai shine samun lafiyar ka. Aka kafin ka gama wannan ma wani zai fito, ka zama ahli sunna ka huta. Amma haka suka yi rubutu na barna cikin musulunci suka bakku da aiki, kuma kuka kasa karewa. Shi yasa kamar yanda ai nake gaya muku wannan surutun da ya ce zai yi kenan. Zan ƙara maimaita muku ku gani inda ya ringa ai faɗi ai zai zo yayi kaza, kuma ƙarya yake yi.
Da yake bi ba yanzu shine zan yi magana kan shi Habibu Ahmadu insha Allah. Jidda yan uwa za a ta samun yankewa saboda ba kamar lokacin da ina Morocco ba, bana komai, corona ta sanya karatu ma mun dakatar, an Aje mu a wuri ɗaya a killace. So ina da kowane irin lokaci, ba na fita ko ina. Yanzu na dawo Najeriya, yawo gayya nan gayya can, uzuri kaza, zuwa rayuwa dai, lamuran rayuwa da ayyuka. So ba zai zama na yi iya irin abin da na ina Morocco ba, dan yanzu ba lokaci. Amma insha Allah duk lokacin da na samu lokaci zan ɗauko wani abu daga littafin Habibu Ahmadu a yi ta'aliƙin shi a ilimance kuma bisa amana.
Wannan ya fi shekara 2 da yi, kuma ƙarya yake yi. Halka ta 8 a nan ya tsaya har yanzu. Sai kuma wannan da ya fito shi ma yo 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 haka. Gashi. Sai kuma wannan da ya fito shi ma zai yi. Ƙarya kuma yake yi, ba iyawa zai ba, ba yi zai ba. Za a sa muku ku gani. Ƙarya yake yi. Yanda ya muku ƙarya a can, haka ma nan ma zai muku ƙarya. Yanzu ya ga hankalinku ne ya tashi, za a yi karatun danna mabiyan ciki. A zo a yi surutu a danna na ciki yanzu za a yi. Daga an kwana biyu sannan kuma sai a canja.
Amma sai na iske yan uwa da yawa ni mafi Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, sanarwa ce da albishir ga dukkan yan uwa da kuma saƙon tar'adu da kwaran kwatsa ga dukkan munkirai munkidai azzalumai waɗanda suke aje abu ba a muhallin shi ba, ko kuma waɗanda suke canja magana daga gurbinta. A gurguje insha Allah tabaraka wa ta'ala, sakamakon abubuwan da suka yi ta trending a wannan sati da rubutun da wani bawan Allah wanda ake kira Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ko Associate Professor Sani Umar Rijiyar Lemo yayi, wanda kila ya daɗe da yin rubutun amma bai fita bayyana sosai ba sai a wannan 'yan kwanuka da muke ciki. Insha Allah tabaraka wa ta'ala a kasance tare da mu nan ba da jimawa ba, domin yanzu haka ina nazartar littafin. Littafin bai daɗe da shiga hannuna ba tukuna. Ina kan nazartar littafin kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu bi shi mu yi masa naƙadi ilmi insha Allah. Za mu yi masa series na rudud, kuma za mu ɗau kowace nukɗa da ya
Ƙarya yake yi. Da Allah ku samu nan ba kira, ƙarya yake yi. Yanda ya ƙarya a can, wato kai kaga wayannan mutanen, wato in suka yi sai su zo su yi surutu wato su danna mabiyan ciki, kuma ƙarya yake yi. Allah na tuba, shewunan kama sun kasa ballantana kai mu jira ma muke ma ku yi ma mu ma ba da amsa ma. Amma sai surutu, ba abin da suke yi. Ai idza kunta fi amrin fa kun fihi, lima taquluna ma la taf'alun. Ƙarya suke yi fa. Haka shi ma wani wai daga wai Zaria, kuma ƙarya yake shi ma. Allah ya sa mu dace. Yasa yanda ne bayani wannan ne, shi yasa na ma dan shiga littafin Dr. Sani, na kuma karanto inda ya karkasa fana'i. Akwai fana'un fil af'ali, akwai fana'un fis sifati, akwai fana'un fil zati. In ka ƙare cikin siffofin Allah sai ka samu kunfa ya kunu, saboda da ikon Allah yanzu kai kake wannan. Sai ka samu ilimin Allah, ka ringa leƙawa kana bincike cikin lauhul mahfuz. Ka ringa wallahi cewa suka yi suna bincike wallahi cikin lauhul mahfuz. Wa iza arada an yutali'a ghaiban yanzuru ilayhi fi zatihi wa yufattishu fihi, wallahi aka ce cikin Jawahirul Ma'ani. Arifi kenan, bayan ya san komai, ya san duk adadin halittun Allah. Kai sun ma zo da wani abu na manta ban faɗi ba, wala cewa suka yi min al'arshi ila al-farshi, tun daga al'arshin Allah ƙwalƙoli zuwa can cikin ƙasa duk ya sani shi. Kuma in ya so ya leƙa, in ya so ya leƙa cikin lauhul mahfuz sai ya leƙa. Shine wa idza arada an yutali'a ghaiban Fil lawhi yanzuru ilayhi fi zati wa yufattishu fi hayya bankaɗe bankaɗe. Saboda shi yanzu da ilimin Allah ke aiki. Haka yana aiki da ganin Allah, in ya kalli wani sai wani ya waɗi ya mutu, saboda ya samu alfana'u fi sifati. Wayyazu billahi. Ga wani yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, dan wadawa muke magana?
Kuna magana da Nasiru Abdullahi daga jihar Zamfara.
To, Malam Nasiru Abdullahi, muna jin ka.
Akan wakalla, na yi kusan shekara 2 ina bibiyar ku, sai wa Allah ya kaddare ni da samun damar in kira.
Allahu akbar. Allahu akbar. To Allah ya saka ma da alkhairi.
Cewa ina son ka saboda Allah.
Kai ma Allah ya soka, Malam Nasiru, Allah ya soka kai ma.
Allah akan wakalla, Allah ƙara ɗaukaka, ya kare ku daga sharrin maƙiya.
Allah ya mana haka kuma Allah ya muku haka.
Allah sanya ma rayuwa albarka kuma ya karɓi wannan aiki da kuke yi.
Amin, Allah ya mana haka kuma Allah ya muku.
Amin akan wakalla, mun gode sosai, Allah saka da
To amin, jazakumullahu khairan. To shine kamar yadda ne bayani, saboda kada mu zo mu ba irin ku ba ne. A zo babu wani fa'ida, shi yasa sai na ɗan shafi kan littafin kafin mu zo mu sa shi. Zan nemi izinin dakta, zan sa shi na koyar da shi, sa shi zan yi ana. Zan nemi izinin dakta kuma zan zo in sa shi, saboda littafin ba a fitar da shi ba. Kawai kansa ne ya bullo suka haukace, kai ne ya leƙo suka haukace. Insha Allahu zan nemi izinin dakta in wannan ta kai a zo a karantar da shi ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa mun dai ɗan fara ɗan lasa, mun ɗan fara ɗan shafar kai. An fara magana a cewa kai ne muwahhid, kai ne muwahhad, kai ne mai zikiri, kai ne Allah. Da mutane akwai iskanci ba wallahi. Kai ne mai zikiri, kai ne Allah. A yanayin fana'i kenan, kai ne mai zikiri, kai ne Allah. Wato Allah ne ke tsarkake kansa, Allah ne ke kaɗaita kansa. Antal muwahhid, antal muwahhad. Kai ne mai zikiri, kai ne Allah. Shi yasa na dai sa number fa, na sa number. In kuma ba a kira ba zan tashi. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Nake ta subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, to ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Ana magana da Aminu Kowaye.
To Aminu Kowaye, muna jin ka.
Barka da rana, da fatan ya aiki.
Alhamdulillah.
Madalla. Na ce shi wannan littafi da dakta ya rubuta an sake shi ne?
A ba a sake shi ba gaskiya, ban dai sani ba, amma ba lalle ba ne.
Na ji ai karnukan nan na faira sun fara wani motsi, suna wani wannan, suna ta kurarin za su iya wani abu akai, kuma bayan a baki ne mu mun sha gani suna cewa za su fito su yi abu akan kaza kuma su kasa, matsoratan banza.
Ai babu abin da za su iya yi. Ai sun yi a baya, shi yanzu koza. Kaga ai mun danna bidiyo haka yayi a baya. Zai zo yayi kaza kaza, amma ƙarya yake yi. To nan ma haka saboda dai a danna dai mabiyan ciki, amma ba za su iya kara abin da yake cikin ɗariƙar ba ai.
A wallahi ba za su iya ba, ba za su iya ba. Ai wannan nukuda ita kaɗai wadda kaɗan tattauna yanzu a kanta ma sun sha fama. Na ga wani shi ma ya yi kasa da ya je wajen Baffa Hotoro. Sai wannan yake yi akan maganar wai fana'i, wai shi ma yana tabbatarwa wai asalin tauhidi ne, saboda sun raina mabiyan su a yau. Wai fana'in nan wai ne wai tauhidi.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya gane da su.
Allah ya shirye su.
Amin. To ina ganin zan tashi. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.